Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida, muna muku sallama da fatan alkhairi, da fatan kuna da lafiya a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai tarin albarka. To muna yi wa kowa fatan alkhairi, fatan alkhairi mai kai ga kowa da ke cikin wannan gida, tun daga manya-manyan mutane zuwa ƙanana-ƙanana, maza da mata. Muna muku fatan alkhairi da duk godiyar da kuke mana. To muna jin daɗi sosai da gudunmawar da kuke bamu a cikin wannan gida mai tarin albarka. Mu kuma ba za mu gajiya ba wajen ba ku asararu majarrabe masu kyau, in Allah ya yarda. Domin shi abin da wasu daga cikin ku ba sani ba shine, shi sirri da ka sani, sai kana da rabo a jikinsa shine za ka dace. Saboda tun kafin ka zo duniya Allah ya rubuta kai mai arziki ne ko kai talaka ne. Kuma ka san ƙaddarar mutum ba ta canzawa. Idan har kana da rabo kuma Allah ya rubuta kana da rabo a jikin wannan sirrin, wallahi in ka buga shi zai tashi. To amma idan kuma baka da rabo a jikinsa, wallahi in kai ba zai tashi ba sosai ma kuwa. To don haka ya kamata a ce mutane ku san ku fahimci wannan. Kuma akwai da yawa waɗansu a cikin gidanku, a cikin gidan nan da suka yi sirrin nan na shambutu. To wasu da yawa daga cikin ku fa suna yi da ƙaramin turare ne. Garanti babban turaren nan, in dai kana son ya maka wannan aikin, babban turaren nan gaskiya yana kaiwa 170,000. Eh, babban ba yana kaiwa haka wanda yake wannan aikin. To amma na ga akwai wani a cikin gidan nan wanda ya yi comment da maganganu marasa daɗi akan wai ya yi asirin bai tashi ba. Kuma ta yiwu ya samo irin turaren nan na 1,500 ya yi. To an taɓa haka ai, da kuɗi ake neman kuɗi ai. To masha Allah, muna muku fatan alkhairi. Sannan kuma akwai babbar sanarwa da za mu muku. In Allah ya yarda za mu fara haɗa hayaƙi na maganin kasuwa mujarrabi sosai, da kuma hayaƙi na maganin makaru, jinnu, maita da sauransu, da sabulun dafa'i, wanda in Allah ya yarda idan kai wanka da wannan sabulu na farko za ka yi farin jini sosai. In dai har ka yi wanka da shi ka kira sunan wanda kake so, to in Allah ya yarda za ka ga abin mamaki. Kuma sannan in a dalilin kasuwa kai, akwai siga da ake yinsa ta kasuwa, nan ma za ka tara jama'a sosai. Da kuma shi hayaƙin da shi ma za mu fara siyar muku. Ta yadda mutum ko a ina kake, in Allah ya yarda zai iske ka, za a ba wa direbobi su kai maka yadda kake. Sosai, da sabulun dafa'in, da hayaƙin kasuwa, da hayaƙin makaro na jini da sauransu. Mu goyon bayan ku shi muke buƙata. In dai kuna buƙata, to in Allah da mu kuma za mu dinga yi, za mu dinga aika muku su duk a yanda kuke. Har zobuna ma in Allah ya yarda, zobuna na kariya da zobuna na farin jini, in Allah ya yarda za mu dinga harhaɗawa muna aika wa mutane a cikin farashi ko mai sauƙi in Allah ya yarda. Sosai ma ku, domin ai dan ku muke yi. In dai har kuka yarda cewa kuna buƙata, to za mu muku shi ko in Allah ya yarda. In har kuna buƙata din, in ku ba ku buƙata to shikenan. Dama dan ku za mu yi, dan ku za mu yi abun. In ba ku buƙata ba za mu yi ba in Allah ya yarda. Sannan kuma ga mutane waɗanda suke da wanda azzakarin mutum ya mutu ko wani ya kashe maka shi baya amfani, to in Allah ya yarda kuma naku na nan zuwa. Duk mai irin wannan matsalar, to in Allah ya yarda in har ya mana magana, to akwai magunguna waɗanda za mu bashi in Allah ya yarda, wadda nan take yanke abubuwansa komai zai dawo kamar ma bai taɓa wannan rashin lafiya ba, bijahi annabi in Allah ya yarda. To muna muku fatan alkhairi, muna muku fatan alkhairi. Allah ya bar zumunci tare da mu da ku gaba ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.